To kai dan uwarka da ka fito kana zagin Alkali Zaria, na ji ka, kai baka ishe ni ba, baka isa in kafe hoton ka ba ko wani abu. Wai kana cewa wai Alkali Zaria ya zaba idan comedy zai yi yayi comedy, in wa'azi zai yi yayi wa'azi, yana menene yana na ruwan ka dan shegiya tsinanne. Mu muka ce ba ma so. Yau ni yanzu a duniya dama daga wannan me yake da suna jikan malam, ba a ƙara malamin da yake nishaɗantar da ni na nishaɗi na ƙaru kuma na ci dariya har ciki na ya ciwo. Aka ce ɗaya nashi ɗaya nawa, ya ce nashi. To billahi lazi ashir in ma da akwai masu fitowa su ce za su ci mutuncin Alkali Zaria, mu dai muna son shi wallahi. Babu abin da ya dame ni da wai wani wai shi kaza ko kaza, kawai ni dai ina yin shi iya wuya. Wallahi zaka ci uwarka, za ka rena kanka, billahi lazi ka shigo ko mata rayuwarka kake so ta kawo ƙarshe a midiya don mazan uwarka ka kuma zagi. Kuma billahi lazi huwar rahmana, a yanzu kaf a cikin arewacin Najeriya babu wanda yake nishaɗantar da mutane irin Alkali Zaria. Wallahi tallahi babu. Ku idan hasada ta rufe muku ido, kawai ku fito ku faɗi abin da yake cikin zuciyarku, saboda son zuciya da hasada ku shine a gaban ku. Amma ni in ban da hauka ma, ta yaushe ma za ka sa wani Alkali Zaria a rai, mutumin da babu abin da ya sani, shi dai kawai ya nishaɗin sa, ya ɗan yi faɗakarwarsa daidai gwargwadon abin da Allah ya bashi ya sani ya faɗi, ya ci gaba da tafiyarsa da rayuwarsa. To yanzu akwai malamin ma da ake saurara kaba arewa irin Alkali Zaria? Saboda shi ne zaka je yake fitar da haƙƙin bil'adama, yake fitar da na aljanu gabaki ɗaya, yake fitar da kowa da kowa, yake fitarwa da kowa haƙƙinsa kuma a nishaɗantu. Shi ne ai wa'azi dama ɗan darɗin ma kuwa wanda mutane za su ji nishaɗi ya shige su, tunda yanzu ne duk mun zama yin iska, dole sai ana mana abin da za mu nishaɗantu, za mu tsaya mu kalli wasu abubuwan. Wallahi ɗan ji nake yi kwana-kwanan nan mutum ya fito ya ce ya halatta wai in zaka auri mace ka leƙa, wai Annabi ya ce a leƙa. Me yasa a lokacin nan kai baka fito ka yi wannan magaganin ba, sai dan Alkali Zariya yana yin comedy sa zaka fito kai wannan? Ku dai a dolan dole ya kunya da masifa, kunya da fitina. Dan Allah dan Annabi mu daina irin wannan abin, dan Allah. Ai ko ba komai ya ci arzikin furfura, yana fa da 'ya'ya, sannan kuma yana da mata fa. Kawai ku wanda zai nishaɗantar da ku kullum shine ɗan kan bura uba a idan ku. Saboda cin mutunci ko kaza me ne, dan girman Allah ina so ku faɗa min Alkali Zaria wani laifi yake yi a TikTok? Ni ban san shi ba. Ni duk wani abin sharrin sa ban taɓa gani ba, kawai abin da zai nishaɗantar da ni shi nake gani a cikin page ɗin shi, ba na ganin komai da komai. To in dai san zuciya ne abin yi, a yi mu gani. Ni dai kuma na bincika, na bincika, an ce Annabi bai ce a rinka leƙawa ba kan ai aure. Annabi bai faɗa ba, aka ce Alƙur'an bai faɗa ba.
Malam Alkali Zaria, ina maka fatan alkhairi, amma ba tare da cikin girmama, tare da karrama aka da makalla. Tsakani da Allah, wannan na kusa da kai ɗin nan yana shiga tashin hankali, yana da kuwa wallahi tallahi. Kun ga wanda yake jiwa. Ya ce, kai da ake kaza, ake kaza, ake kaza, duk ya rikice, tsoro yake. Duk tambaya jami'a ya kai mai nauyi, ya ce a ringa daga mai yawa wannan duka.
Ita kanta ita ma Hadiza Gabon ɗin, ke baki da aure, ke baki da mutunci, baki da kan gado, baki da natsuwa. Kawai sai nake yake harɗe kawai kina maganganu da mutane, ya zara idanu ki, wa ya saki? Me kike nema? Me kike so ki shuka a cikin mutane in ba sharri ba da bala'i? Musulunci ya halatta miki wani abu in dai ke musulman kirki ce? Wannan ina ɗaya daga cikin abin da ya kamata al'umma mu gane, mu zanto masu kan gado, masu saiti. Muna kira zuwa ga mahukunta da ai gaggawan
Ita ce a matsalar ba abin da ta yi shine nake gani ya kamata mai tsokaci a kansa, saboda mu 'yan da'awa ne wanda muke aikin musuluntarwa da faɗakarwa. To idan a matsayinta na musulma, idan muka ga abin da take yi yana da alaƙa da illanta musulunci ko kuma kawo ci gaba, za mu ƙarfafe ta in na ci gaba ne, za kuma mu yi mata nasiha Idan wannan abu mai illa ne. Na farko, akwai wata fitacciyar jaruma ta fina-finan Hausa ta Kannywood wanda ake ce mata Hadiza Gabon. Tana da wani shiri da take na podcast, wanda irin wannan zama da ake yi ana gayyatar mutane zo studio ana tattaunawa da su akan abubuwa na rayuwa ko har ma wasu matsaloli na addini da su suke sha'awan a tattauna. Mukan ga takan gayyaci wasu malamai akan zo su tattauna akan wasu abubuwa na rayuwa ko da addini. Wasu malaman su ba da amsa daidai, wasu kuma su yi son rai, su dinga ba da fatawa, suna sakin fatawa, fatawar da ko 'ya'yansu mata su da suka killace a gida ba sa ƙyale su wannan abu, amma su dinga ba da fatawa a baibai don mutane su fada cikin wannan yanayi, saboda dai a ce ka kawo wani sabon abu, ko kana tunanin kai mai ilimi ne, amma baka tunanin jahilan da kake rusawa tunani, kake daƙile su a cikin fahimtar addini. To irin wannan gaskiya mukan yi magana daga lokaci zuwa lokaci, amma wannan abin da ita wannan baiwa Allah ta yi ya fi muni, saboda ta buɗe wata kafa wanda har wanda ba musulmi ba da Kiristoci suna tsoma baki a wani gurin. In abin ya musu daɗi a cikin tattaunawa da aka yi, to za a ga suna yanko irin wannan gurare suna tallatawa. A wani gurin ma har sharhi suke yi. Ita wannan baiwa Allah Hadiza Gabon takan gayyaci mutane, asali da mutanensu ne na 'yan Kannywood, wanda har yanzu ma dai ta fi yin wannan, ta fi gayyato su. Za su zo da wanda suka bar sana'ar, tunda sun ce sana'a ce. Duk da mu a musulunci muna faɗe haramun ne. Ba ku taɓa ji inda annabi da matansa ko matansa ko sahabbansa ko iyalansu, ai zamaninsu ai akwai mutane kuma akwai masu ban dariya da masu waƙe da masu kaza, amma ba su taɓa cewa ya halatta ko a zo a haɗu a wata ƙungiya a fim ba, ko abin da aka samu ta wannan hanyar ya halatta ba. Bal ma musulunci abin da ya koyar a hadisi shine cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, ga hadisin nan a cikin Sahihu Jami'us Sagir, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tsinewa mutumin da yake kirkirar labari dan ai dariya. Duk comedy din menene? Ba neman ai trending bane, neman ai liking, ai following, ai commenting dan kai trending ka samu kuɗi, wai a dinga baka kyauta tukuici daga hukumomin da ke kula da manhajojin da kake tura. Wannan ai haramun ne. Ko ka samu ka daina ganin ka ci banza, ba banza ka ci ba, wuta ka ci, tsinuwa ce a kanka. Don haka harkan comedy da harkan fim haramun ne, haramun ne. To saboda haka irin abin da wannan baiwa Allah take yi, tana kiransu, tana hira da su, tana tambayan su in tambayoyi na kwakwa, wanda da ji ma ka san ita ba jarida ba ce, bata karanta mass communication, bata karanta komai na aikin jarida ba, sha'awa kawai take yi. Ana binciko wasu abubuwa nasu na baya na rayuwa, wanda shi kanshi wannan tattaunawa haramun ne inda a haka za a tafi. Bayan ita da wasu gidajen rediyoyi da suke yin shirye-shirye irin su Kaddara ko Ganganci, haka kawai wani abu ya faru da wata ko wani, galibi ma da mata aka fi, kawai su dinga ba da labari na wani abu da suka fada na hadari a rayuwa, ko wani abu na kaico ko na danashina. Allah ya rufa muku asiri, amma ku dinga bankaɗowa. To haka ita ma wannan Hadiza Gabon take zama tana tambayar mutane, lokacin da kuke Kannywood menene ya fi ta muku da hankali? Shin wani haɗari ku fi kaza? Shin meye alaƙa ki da wani da wani? Da kin yi aure, me ya kashe miki aure na farko? Kaga wannan wa ya sa ki? Ladan me zaki samu? Me tasirin wannan abin a cikin al'umma? Mu da muke fama da kidnapping da banditry da azzaluman shugabanni da kaza da kaza, matsalan mu fa ta wuce wannan. Wannan ba matsala ba ne ma, ba mu da buƙatar irin wa'annan abubuwan. Ana kashe mutane lokaci, kuma har ga wasu 'yan taiɓe labari suna barin uzurorin suna zuwa suna saurarata a studio ɗinta, kawai suna zaune suna kallo. Su sun je ne kawai saurari wannan hirar da za a yi, za a hira da wani. Kenan yanzu an buɗe wani ɗan ƙaramin silma kenan, wanda kuɗi ake samu a wannan gurin. Kenan an rufe gidan silma na kallon fina-finansu tunda yanzu baya kasuwa. A'a, yanzu kuma an buɗe wani sabon salo kuma, duk da sunan sana'a. Wannan ba daidai bane. A zauna ana bankaɗe bankaɗe, mutum ya tuba amma sai a nemi a dawo da shi ruwa, ko
Ko a ci mai fuska a gaban jama'a, a ce me ya haɗa ki da wani, da kuna soyayya da wani, me ya haɗa ku, wa ya sa ki wannan, me ake buƙata a wannan? Al'umma ba wannan suke buƙata ba. Da ya kin da content mai kyau, ke kanki na farko dai ki aure tukunna, kina zuwa kina buɗe wuya, wannan haramun ne. Buɗe gashi, kina cin ado, kina ƙura mutane ido, kina wani murmushi, duk wannan haramun ne. Kuna matsa murya, kuna koɗa murya. Da an san ki jirgegiya ce, yanzu kin koma ya tsuf, an ce kin sha wani abu wai dan ki motsi ki kyau. To kin gani kin canza halitta Allah. Ke ma muna miki nasiha, ki tsoron Allah a wannan gaban, ba daidai ba ne. Kuma da haka wasu ƴaƴanmu suke so su yi koyi da ke a haka. Sun ki koyi da matan sahabbai, amma suna koyi da ku, wai ku ne celebrities, matan yayi. To yayin alheri ko yayin sharri? Ki ba kanki amsa. Ya kamata ki ji tsoron Allah. Irin wannan hirarraki da kike da mutane duk ba da wani amfani, ba a da buƙatar shi, ba a buƙatar shi, ba ma so. Yanzu ga shi kin je kin ɗauko wata baiwa Allah, wata tsohuwar a yar fim. Duk wanda suke kallon social media tsakanin shekaran jiya zuwa yau, za ku ga abin ana ta yankan bidiyo din, ana ta tattaunawa. Wata ta zo, kin zo kina mata bincike akan wai da ba musulma bace ita, ko kuma ana nuna mata kyama, ko me ta fuskanta a ainihin wato a Kannywood a na matsala, sai ta bankaɗo wayannan maganganu, ana kyamar su saboda ita Kirista ce ta musulunta. To don haka kisa ta taɓa zance, har ta shirme, ta faɗo wasu abubuwa ma wanda sun saba ma addini.